Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake jibintar lamuran juna cikin shirin Iya Ruwa. Shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Damar da mu ma muke cin gajiyar ta a sashi na 22 na wancan kundi. Matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke fatan kun wani cikin ƙoshin lafiya. Kawowa ya zuwa daidai wannan kadami dai, rahotanni ne ke labarta cewa shugaban tarayyar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sake jaddada aniyan nan tasa ta samar da ingantacciyar wutar lantarki a faɗin Najeriya a lokacin da yake jawabi a wajen taron shugabannin ƙasashen Afirka kan yadda za a samar da hasken wutar lantarki ga mutane kimanin miliyan 300 daga nan zuwa shekarar 2030. A cewar Jagaban, da taimakon Bankin Raya Ƙasashen Nahiyar Afirka na dala miliyan 1,100 miliyan Najeriya za ta samarwa da ƙarin mutane kimanin miliyan 5 hasken lantarkin a nan da ƙarshen shekarar 2026. Kazalika, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cewa suna shirin tabbatar da sanar da tallafin Bankin Duniya na dala miliyan 750 domin inganta ƙananan tashoshin samar da wutar lantarkin ga mutane sama da miliyan 16. Bugu da ƙari kuma, Jagaban ya jinjina wa shugaban Bankin Duniya Ajay Banga da shugaban Bankin Raya Ƙasashen Afirka Akinwumi Adesina saboda gagarumin aikin da suka mayar da hankali a kai fai da aniya na samar da hasken wutar lantarki ga 'yan nahiyar Afirka. A cewar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, gamsuwa da masu zuba jari suka yi kan irin matakan da gwamnatinsa take ɗauka ya sanya 'yan kasuwa zuwa Najeriya su zuba jari na zunzurutun kuɗaɗe har kimanin dala miliyan 6,000 a ɓangaren samar da makamashi a shekarar da ta gabata. Jagaban dai na wancan ikirari ne daidai kadamin da lardin Arewa ke fama da duhun dukununu biyo bayan lalacewar tashoshin samar da wutar lantarkin da ake zargin cewa da biyu shugaban ƙasar ya yi shagulatin ɓaguro da maganar gyaran su, wai saboda mummunan taƙidin da yake da shi na mayarwa da yankin arewacin Najeriya hannun agogo baya. Dalili kenan dai da ya sanya shugabar matan ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu, Hajiya Halima Ilyasu Mandawari, a yau ma ta yi wa teburin na Iya Ruwa kome, tana kira ga kafatanin 'yan Najeriya, musamman ma 'yan arewa, cewar a kakar sauya da yi a dawo idan Allah ya gwada mana, su yi wa kansu kiyamar lailin ya da ƙwallon mangwaro domin su huta da ƙuda.
Kira ga 'yan Najeriya ga baki ɗaya, jam'iyyar nan tamu ta APC da take azabtar da 'yan Najeriya, zaɓe mai zuwa kada ku yi ƙaton kuskure ku zaɓi jam'iyyar APC. In dai har za ku daɗa zaɓen jam'iyyar APC, to kaɗan fa kuka fara gani. Yanzu fa a wannan mulki na Tinubu, daga hawansa kwanansa 3 akan mulki ya fara ciyo mana bashi. A yanzu ma ya daɗa ɗauko wani gagarumin kuɗi bashi, wai za a gyara wutar lantarki. Da bakinsa ice shi wutar arewa ma bai ga ranar da za a gyara ta ba, saboda Abuja arewacin Najeriya ce, hatta kai jallin wai babban birnin Abuja ma wai yanzu shi ma ba a bashi wutar lantarki saboda yana jihohin arewa. Amma in ka je Lagos, wutar lantarki ko kiftawa ba ta.
Idan aka ji ki kina sukan lamirin gwamnatin APC a tarayyar Najeriya, wani zai yi mamaki tare da cewa kamar kina kan reshe kuma kina saransa.
Ai ne ba wani reshe da na hau, domin mu dai dama mu muka sa aka zaɓi jam'iyyar APC da kyakkyawan zato. Amma yau jam'iyyar APC nan ta jefa mutane cikin bala'i. In dai har jam'iyyar APC ba za ta daidaita sahunta ba da wannan 'yan majalisun 'yan amshin shata da muke zaɓa.
Hajiya Halima Ilyasu Mandawari, shugabar matan ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. To sai dai batun cewa da ta yi 'yan majalisun dokokin tarayya ba ga dattawan ba, ba ga matasan ba, talakawan ƙasa sun rasa gwani sakamakon zama da suka yi tamkar 'yan amshin shata, da alama zancen nata yana bisa layi muddin aka yi la'akari da sakamakon rahoton wani bincike da ƙungiyar 'yan jaridun duniya ta yi game da yadda shugabanni ke jan ragamar mulkin su a ƙasashe daban-daban.
Na duniya, inda ya fayyace cewa cikin shugabannin ƙasashe 300 na duniya da aka gudanar da binciken a kansu, shugabannin Najeriya ne suka zo na uku ɓangaren rashin aiwatar da kyakkyawan shugabanci ga 'yan ƙasa. Honorable Kabiru Shugaba Ƙofar Na'isa na daga cikin waɗanda suka nazarci sakamakon wancan bincike, ya ce ƙungiyar 'yan jaridun ta duniya ba ta yi kwanta ba sai da zakara.
Iriki muna ji muna gani, waɗanda suke shugabancin su ba sa kishin ƙasar, ba sa kishin kansu, ba sa kishin al'umma. Yin abin kunya a wajen shugabancin Najeriya ba abin damuwa ba ne. Yadda ka san yaro ya mafarki, ba abin da ya dame su. Kamar yadda 'yan jarida na duniya, World Journalist Organization, sun yi bincike, shugabannin ƙasashe 370 na duniya duk babu wanda aka samu wanda suka kowa lalacewa da cin hanci da rashawa sai shugaban Najeriya. Mu ne na uku a duniya. Saboda Allah, saboda Annabi, wannan ya dace?
Amma Honorable Shugaba, wani ba zai ce da dama dama ba wai kibiya a ida, tunda Najeriya ba ta ɗaya ba ce, ba ta biyu ba ce, ta uku ce.
Cikin 370 mun zama na uku, ai daidai muke da na ɗaya. In ka lura za ka dalilin binciken da suke, su ba sa kwansu sai da zakara. Za su ga ya adalcin ka yake ga jama'a, ya ƙoƙarin ka yake da jama'a, ya tsaron ka yake da jama'a, ya kishin ka yake da dimokuraɗiyya, ya kishin ka yake da dukkan abin da zai kawo ci gaban ƙasar ka. Amma Najeriya sun tabbatar da ba mu da tsaro, ba mu da tattalin arzikin ƙasa, ba mu da kishin kanmu, sai cin hanci da rashawa. Ba ma jin kunyar ɗiban dukiya mu lalatar da ita, ba ma jin kunyar kaskantar da talakawa. Kullum a rinka rawa da bazan talaka, amma talaka baya gani a ƙasa. Wannan shi yasa yake mun ciwo. Yanzu kaga cewa NEPA da ta zama KEDCO, wata kamfanin wuta da take ba KEDCO ake abin nan, yau an waye gari saboda lalacewar Najeriya, saboda lalacewar al'amura da ake kashe kuɗi a harkar KEDCO nan, ana asarar ba kuɗin, ba biyan buƙata. Yau kamfaninnika, manyan kamfaninnika na Najeriya wanda suke ganin cewa suna amfani da wutar Najeriya, sun haƙura sun kafa wuta masu kansu wadda za ta ba su mega 1500, kamar kamfanin Dangote, kamar kamfanin NNPC, duk sun riga sun gama shawara. Kullum kuma suna rataye da tsani a gaba, zugu zugu, suna bin lunguna da gidaje da kamfanika, suna so a ba su kuɗi, ba kuɗin ba wutar.
Maganar ba kuɗi ba wuta da tsohon kansila Honorable Kabiru Shugaba Ƙofar Na'isa ya karkare jawaban nasa da ita. Cikin salo na ƙara wa daban nasa makuba kuma sai ga Ibrahim Falke, shugaban kamfanin cika ɗan Construction Nigeria Limited, ya garzayo a sukwane yana cewa bayan cika kundin talakan Najeriya da babu da gwamnatin APC ta yi, yanzu kuma babu gaira babu dalili ta ƙaƙaba masa haraji dama da hauni.
Yau in ka sai gero kwano ɗaya, sai an yanka maka haraji. In ka sai dawa, sai an yanka maka haraji. Musamman in ka sai masara, sai an yanka maka haraji. Idan ka sayi shinkafa, sai an yanka maka haraji. Maganin sauran da za kunna a ɗakin ka, ka yi ma maganin sauro ka samu ka yi bacci, abin ₦5 an mai da shi ₦50. Yau ina gaya ma, maltinan nan da za ka ya ka yi jin sa'ida, abin ₦70, ₦150, an mai da ita ₦600. Wannan wacce irin gwamnati ce wacce ba ta tausayin 'ya'yanta, ba ta tausayin wanda suka jefa mata ƙuri'a? Magana take yaya za a yi ta tara kuɗi over trillion? Kuma abin takaici, yau Najeriya nan tun da Asiwaju Bola Tinubu ya hau Najeriya nan, over trillion 100 da wani abin ake binta, ba mu ji an ce an rage bayi ba, sai dai mu ji an ce an karɓo. Yau fatan mu, ina kira ga dattawan arewa, su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su ceci Najeriya, su ceci 'yan Najeriya. Duk wani wanda yake da buƙatar tsayawa takara arewa, su yi haƙuri su bari a haɗa ɗan kudu ɗan kudu, ko rubabban bayarabe ne, a ɗauko a haɗa su da Asiwaju Bola Tinubu, a ɗauko ɗan arewa nagartacce ya zama mataimaki, a yi wa Asiwaju Bala Tanimu kayan alatsi na uwan mai ƙarya. In ko ba a yi haka ba, 'yan Najeriya sai dai buzunku. Mu godewa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba don komai ba, yau Abba ya yi duk abin da zai a jihar Kano. Ina tabbatar maka abubuwan da ya yi ya fi na shekara 8 ɗin baya da aka yi. Ba don komai ba, yau Abba ya sallami 'yan fansho, suna munna suna godewa. Yau Abba ya sallami mata, suna munna suna godewa. 50,000 da za a bai mace jari, yau abin alfahari ne. Yau Abba ya sayi akuyoyi ya bai mata. Abin takaici, abin hauyi, ya muka ji 'yan adawa, musamman 'yan jam'iyyar APC wanda ba su san kunya a idanunsu ba, wai sun fito suna cewa wai Abba ya sai awaki akan ko dubu nawa, kuma sun manta da duk abin da mai gidansu ya yi.
Shugaban ƙungiyar Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Abba na fesa ruwa, Kano ana son Abba, Abba sai yayi takwas kenan. Ibrahim Falke, mamallakin kamfanin cika ɗan Construction Nigeria Limited. Da tasance kuma za mu karkato akalar shirin zuwa nan gida Kano domin jin irin wainar da ake toyawa a dandalin siyasar jihar. Farawa da wadda ke bulla ta bakin Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa, ɗan ƙungiyar nan ta APC kadangaren bakin tulu, da ke furta wasu kalamai na dukan juji domin jin kukan gwazarma.
Ya zama wajibi mu jinjina wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusufa Kadimul Qur'an bisa yanda yake jibantar al'amuran rayuwar ɗan mai karar da ɗan mai yaro. Mai girma gwamna, al'ummar jihar Kano muna godiya 100% bisa yanda kake taimakon al'umma. Mai girma gwamna, ka cika gwarzo, komai ake buƙata kayi. Saɓanin gwamnatin jam'iyyar mu ta APC, gwamnatin da idan muka fito muka ba da shawara a gyara ake kiran mu da cewa mu makiya ne. To muna tabbatar muku mai girma gwamna Abba Gida Gida sai yayi huɗu, sai ya ƙara huɗu da ikon Allah da yadda Allah, kuma muna nan a cikin jam'iyyar APC, babu inda za mu ci.
Da wannan suka da kuke wa jam'iyyar taku, ku tsunduma cikin jam'iyyar NNPP mana gaba ɗaya ma kowa ya huta.
Ba maganar mu koma jam'iyyar NNPP Alhaji. Mai girma gwamna Abba Gida Gida yana yin abin da ya kamata. Da zuwan mai girma gwamna an ɗibi ma'aikata bila adadin. Da zuwan mai girma gwamna ya biya 'yan fansho. Da zuwan mai girma gwamna yana ta bulbulo ayyuka yanda ya dace. Kaga dole ne mu jinjina wa gwamna, dole ne mu yaba masa, kuma dole ne mu kira a gare shi. Sannan Bola Ahmadu Tinubu, mun ji ka a kafafen yaɗa labarai kana cewa baka nadamar janye tallafin man fetur. To bari mu gaya maka, mu 'ya'yan jam'iyyar APC za mu barar da buƙatar ka 20 and 27, domin yau a arewacin Najeriya muna fama da matsala ta insecurity, ga fatara, ga talauci, ga abubuwa marasa daɗi suna faruwa a arewacin Najeriya. To muna gaya maka Tinubu, da ikon Allah da yadda Allah sai mun kifar da buƙatar ka 20 and 27, ko kana so ko baka so, ko kana kuka ko kana dariya, da kai da irin sa akaran bana na karamar hukumar Dala, da yadda Allahu sai mun kifar da buƙatar ku. Da tsiya da tsiya tsiya, da yadda Allahu sai mun kifar da buƙatar ku. Da Ganduje kantoman jam'iyyar APC na ƙasa, da ikon Allah da yadda Allah, Allah ya hana Ganduje dukkanin bukatunsa na siyasa, Allah ya hana Tinubu dukkanin bukatunsa na siyasa. In Allah ya so ya yarda, 20 and 27 ƙarfe 12 na rana, kun riga rana faɗuwa. Mai girma jagora Sanata Kwankwaso, Allah ya riko da hannayenka, Allah ya tabbatar da kai a matsayin shugaban tarayyar Najeriya, domin mutum ne dan kishin ƙasa wanda yake taimakon rayuwar ɗan mai ɗan mai yaro.
Yayin kuma da matashi Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa ke wannan cin alwashi na taka bakin farantin buƙatar jam'iyyar APC a kakar ka isa baka isa ba ta 2027, da ke kuma dama an ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makwabcin mai akuya ya siyi kura. Ishaq Ado ɗan labaran Sabon Gida cewa yake yi gudun fadawa hannun 'yan siyasa masu yi wa magoya baya salon jan tinkiyar makaho, ya sanya koyaushe ke kira ga abokan gwagwarmaya da su rungumi tsarin tafiyar Kwankwasiya, domin shi kaɗai ne ta fuskar daraja da kima ake daidaita giwa da sauro.
Kullum mu tsarin mu Kwankwasiya ce, duba da irin dubun dubatar jin kan al'umma da ake a wannan tsari na Kwankwasiya. Idan ka duba yadda mai girma jagora ya abubuwa na ci gaba da samar wa al'umma wasu abubuwa wanda za su taimake su, to wannan abubuwan shi yasa muke daɗa san tsarin nan, sannan muke kishin tsarin nan. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alkhairi, sama da mace 41,600 tara bauta da wannan tallafi da kake bayarwa na naira 50,000 50. Ubangiji Allah ya sa in kayi huɗu ka ƙara yin huɗu. Sannan ina godewa babban mai gidanmu, mai girma kwamishinan ruwa Alhaji Umar Haruna Doguwa, duba da yadda yake jajircewa a wannan ma'aikata ta Water Board, yadda yake ta bibiya da sauran samar da za a samar da a kauda duk wasu matsaloli wanda suka shafi harkar ruwa. Duba da yadda ya alkawari insha Allahu da yadda yake ƙoƙarin nan, mai girma gwamna ya yi ƙoƙarin cewar insha Allahu nan da cikin wata 6 a jihar Kano sai matsalar ruwa ta zama tarihi, duba da yadda ake ta ƙoƙarin zuba isassun kuɗaɗe wajen samar da ruwan. Sannan muna da jan hankalin 'yan keli, da yawan wasu mutane sukan tara ruwan dan biyan buƙatar su, amma wannan tsarin da gwamnati take zuba wa'annan maɗuɗan kuɗin akwai jan hankali. Ya kamata mutane su kula, a ba wa gwamnati haɗin kai, sannan kuma a roƙan mata nasara da tabbatuwar samun wannan isasshen ruwa a jihar Kano.
Duka wannan ayyuka da yake batun gwamnatin taku tana yi ba, 'yan jam'iyyar adawa suna can suna shirye-shiryen karɓar mulkin a daga hannunku a shekarar 2027 da suke cewa tuni sun gama shiryawa, wannan ayyuka ba zai hana su karɓar mulki.
Wanne irin shiri? Mutanen da suka samu matsala jin kan nasu ne ba sa taimakon al'umma. Amma idan ka duba tsarin nan, duk inda ka waiga zaka ga yanzu in ka kalli makarantu yadda yara suke ta bulbula sun samu kayan makaranta. Idan ka duba yadda ake samar da abubuwa kamar irin wannan street light, idan ka dubi yadda mai girma gwamna ya sa state emergency akan tituna na karkara, kai jiya shaida ne, zaka ga inda mai girma gwamna ya bayyana a wasu garuruwa, wasu local government na waje, Yadda ake ƙoƙarin samun musu da aiki. Sannan mu gode wa wannan kwamishina da aka bawa harkar wutar lantarki mallakin jihar Kano. Mai girma kwamishina, dan girman Allah ku duba, akwai buƙatar cewa wannan wuta da aka samar ta tafi gidan ruwa na Challawa.
Batutuwan na matashi Ishaq Ado ɗan labaran sabon gida na kamanceceniya da waɗanda ke bulla ta bakin Musa Muhammad Dalawa mai biredi, mataimakin shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram, da ya zo yana cewa.
Yabawa mai girma Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf saboda jika hantar al'ummar jihar Kano da yake yi. Yau mai girma Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf ya jika hantar 'yan fansho. Yau Engineer Abba Kabir Yusuf ya jika hantar 'yan rediyo. Yau Engineer Abba Kabir Yusuf ya jika hantar al'ummar jihar Kano. Ayyuka ido ya gani, hannu ya taba, kafa ta taka. Yau Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf abin da yake yi kenan. Shi yasa muke jan hankalin duk wani wanda yake cewa wai yana dawa ko yana hamayya da mai girma Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, to ina tabbatar masa da cewa zai sha kunya a jihar Kano, domin idan Allah ya kai mu zaɓe mai zuwa, ina tabbatar maka da cewar babu wata ƙuri'a a jihar Kano guda ɗaya da za ta kawo wa Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Kada fa a ce kuna nema ku zama wanzamai ba ku san jarfa. Tsohuwar gwamnati fa ba irin cari da su da ba ku yi mata ba lokacin da lodayinta yake kan da ku, kuma yanzu ku ce ba za a yi muku adawa ba.
To ai ba wai adawa ce ba ma so ba, idan adawa ce mai ma'ana a zo a yi ta, domin ita mu adawar da muka yi a baya, gwamnatin ta gabata, su ma sun san ba su yi abin da al'ummar jihar Kano suke so ba. Shi yasa muka dinga gaya wa al'ummar jihar Kano ga inda ya kamata su karkata su jefa ƙuri'ar su. Wannan ƙuri'a ko ita ce ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Yau hankalin su ya dawo kansu, ya suka duba suka tabbatar da cewar mai girma Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fi tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a komai da komai. Yau suka zo suka mara masa baya, suka jefa masa ƙuri'a, yau yake jagorantar su kuma yake biya musu bukatun su kamar idda al'ummar jihar Kano suke so. Saboda haka babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya mu a jihar Kano.
Musa Muhammad Dalawa mai biredi, mataimakin shugaban ƙungiyar Abba Zama Daren Bakon Kwashe cikin jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Ita kuwa Hajiya Kyauta Rodi ɗan Agundi, hadimar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, cewa take yi abinda gwamnan ya yi jiya ya burge ta matuƙa gaya, saboda ya tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro.
Abin da kai Ramadanan gwamna jiya, al'ummar jihar Kano ka burge su, kuma daman al'ummar jihar Kano suka ce kai waliyin gwamna ne, kai kuma ba butuli ba ne, kai kuma mai rama halacci da halacci ne. Sannan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yanzu ka samu ɗa na halak, daman ɗanka ne kuma ɗa na halak a siyasa, wallahi ba zai taɓa maka butulci ba. Wa'annan ne ƴan kitimurmurau marasa kishin jihar Kano, wa'anda suka nuna suka hana al'ummar jihar Kano su walwala, so suke su ɗauke hankalin waliyin gwamna ya daina aikace aikace. To ya gano Abba, idan ka ganshi ina za ka aiki, ina ka fita aiki, ina ka tsaya, damuwa al'ummar jihar Kano da 'ya'yan jihar Kano da talakan jihar Kano. To na ji 'yan sirrin bahanin nan, 'yan kitimurmuran nan, su kansu sun fito. Wani APC da ya fito ya burge ni, ya kada baki ya ce, "Abba, wannan abin da kai kayi halarci a jihar Kano wanda ba irin tasu gwamnatin ba." Ai masu bakar mahaifan nan sai dai a ce musu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kuma nasara ba za ku dinga samu ba. Tsakanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ɗansa Injiniya Abba Kabir Yusuf, nan gani na bari. Allah ya karya musu maƙiyansu na dama da hagu. Allah ya riko da hannun Abba ya ci gaba da zazzagawa al'ummar jihar Kano aiki. Gashi da kan cikin irin ayyukan da yake yi, kaga ya buɗe asibitoci, haihuwa kyauta, magunguna kyauta. Yanzu idan ka tafi asibiti bakka da wata fargaba. Idan ka tafi harkar ilimi, ka duba inda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bai ka ilimi gudunmawa a jihar Kano. Ba a taɓa gwamnan da ya ba harkar ilimi gudunmawa ba, ba a taɓa gwamnan da ya ba harkar lafiya gudunmawa ba. Sannan yanzu ka duba yadda yake bindiga da abin alheri da 'yan jam'iyya da al'ummar jihar Kano. Kalli gadojin da yake Tal'udu Dan Agundi, yanzu wasu gadojin ma kwanan nan zai je ya buɗe su. 44 local government a jihar Kano ba inda ba su amfana da aikin Abba. Mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Allah ya riko da hannayen.
Hajiya Kyauta Rodi ɗan Agundi, hadima a gidan siyasar gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, tana ba da baya ne kuma muka karɓi bakuncin Junaidu Ibrahim Kabo, da shi ma ya zo cikin nasa ƙaulin yana yaba wa gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf bisa yadda yake tiritirin sauke nauyin da al'ummar jihar Kano suka ɗora masa.
Jinjinawa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa namijin ƙoƙari da ya yi ta ɓangaren wayannan matasa zakakurai da ya ɗauko ya ba su amanar 'yan midiya domin su zo su sauke nauyin al'umma. Wannan zaɓe da kai ka ɗauko su Alhajiji na Goda da Su Nura Bakonkwashe ka ba su wannan shugabanci ta amanar matasan 'yan midiya. Gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi, ka aje ƙwarya a gurbinta, saboda waɗannan mutanen kullun ta Allah ba dare ba rana yi suke yi domin su ga an kare mutuncin gwamnatin jihar Kano da al'ummar jihar Kano da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai girma gwamna, alhamdulillah, ka ajiye ƙwarya a gurbin. A nan muke yabawa Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa wannan dattijo da kake gani a gefe, Alhaji Ibrahim Yusuf Shaunukan, Allah ya saka masa da alkhairi. Duk wannan faɗi tashin da ake yi na tallafawa 'yan midiya, su kansu wa'annan 'yan midiya sun san waye Alhaji Ibrahim Shonukan. Alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ma yana tiri-tiri ba dare ba rana domin ya ga ya haɗa kan 'yan midiya sun zo sun taimaki gwamnatin jihar Kano. A nan muke yabawa ciyaman na ƙaramar hukumar Kabo. Alhamdulillahi, kana yin aiki fiye da yadda mutane suke tunani, kuma wannan ka samu ƙwararrun abokan ba da shawara a je a yi wa al'ummar jihar Kano da ƙaramar hukumar Kabo aiki, saboda sakataren ka gogagge ne kuma ya san me yake yi a ɓangaren aikin da suke yi. Shi yasa haskaka mana cewar mu ma mu zo mu haskaka wa al'ummar jihar Kano. Ina gwamnan Gandu? Gwamnan Gandu mai al'umma, gwamnan Gandu, ba za mu daina kiran ka ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kana yin abin da ya kamata.
Junaidu Ibrahim kenan, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Kabo. Gabanin naɗe tabarmar shirin kuma a nan, a madadin shugabannin ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum na jihar Kano, Honorable Nura Bakonkwashe, Ismaila Murtala Zawa'i, Ali Gyara Hausawa, da uban ƙungiyar Honorable Alhajiji na Goda, ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida reshen ƙaramar hukumar Kabo na sanar da sabbin shugabanninta, a inda Junaidu Ibrahim Kabo yake a matsayin shugaba, Muhammad Daba sakatare, Ubale Kabiru Kabo mai ba da shawara ɓangaren shari'a, Jamilu Uba Mustapha sakataren kuɗi, Mudassir Yushau Dugabau ma'aji, Dahiru A Hussein admin officer, Musa Isa Fillo sakataren tsare-tsare, Hassan Garo shugaban matasa, Abubakar Dugabau shine jami'in walwala da jin daɗi, Kamilu Ibrahim kakakin ƙungiyar na ɗaya, Abdullahi Dahiru injiniya kakakin ƙungiyar na biyu, Kabiru Ahmad kuma ex officio. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Kano ƙarƙashin manajan darakta Abubakar Adamu Rano da shugaban sashen al'amuran yau da kullum Lurwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki musamman Binta Idris Yola, Aminu Umar Hotoro, har ma da Badi'a Muhammad Ibrahim Indabawa. Ahmad Habib Gwangwazo ya ɗauki sautin shirin a na'ura. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke cewa a yi hutun ƙarshen mako lafiya, na bar ku ƙalau.
Injiniya Awwal Ado Ungwaggo, dole na gaishe ka. Sannan DPM Tsanyawa, kai mutumin kirki na Madugu Dan Musa, baban mu ka zarce gasa. Ina gwanin wani ganawa nake da gwarzon nunawa. Yawa Kwankwasa ka zama jagora a ƙasar mu, babu kamar baba, babu kamar baba Kwankwaso na Abba Kabir Yusuf, gida gida, jagoran aiki mai kishin jama'a.
Gida gida.
Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Makanan Dabo.
Gida gida.
Mun gode da kulawar da kai yogun jagora.
Gida gida.
Awwal darakta Tsanyawa Local Government.
Gida gida.
Hakuri ya ta da rabo, godiya ga sarki lillahi.
Gida gida.
Aminu Sa'adu gwani, kai ma kana da halin aikoyi.
Gida gida.
Ciyaman Tsanyawa injiniya ya ce in gaishe ka.
Gida gida.
Abdullahi Ishaq yan awaki, jagoran jama'a.
Gida gida.
Na Kwankwasa ga gwamna Abba Kabiru, su aka yin zance gida gida. Yawa.
Wannan saƙo ne daga masoya daraktan kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar Tsanyawa, Injiniya Auwal Ado Ungwaggo, kuma magoya bayan zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabiru Yusuf.